Welcome to Voice of Hausa Novels, your home for captivating Hausa stories. Join us as we bring your favorite characters to life. Don't forget to subscribe. Thank you.
Ci gaban labarin Sugar Mummies kashi na 13. Idan kai ko ke baƙuwa ce, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Kwantawa ta yi a kan gadon rashe-rashe tana ɗan nishi, tana jan yaji, in ta ji zafi ta yi maza ta janye ƙafarta. Shi kuma duk jikinsa ya gama sanyi, sha'awarsa da yake ta dakonsa kasancewarsu su biyu ya ji yana ƙara motsa masa. Nishinta na sa shi cikin wani yanayin daban. Muryarsa a harɗe ya ce, "A bar shi haka?" Ya yi maganar yana janye hannunsa a kan kafaɗarta a hankali. Zumbur ta miƙe ta finciko hannunsa, sai kuma ta riƙe hannunsa ƙam ta fasa ihu gami da rumtsa ido sakamakon gurɗe cikin da ta yi garin miƙewa da sauri. "Wash cikina!" Da sauri ya haura kan gadon ya janyo ta ya shimfiɗe ta a kan cinyarsa yana danna mata baya. Yana mata sannu, bakinsa yana saitin kunnenta. "Sannu ko? Ki daina ƙiriniya kin ji Happiness, ba na son bebinmu yana wahalar da ki." Kumburo baki ta yi cikin shagwaɓa, idonta har ya kawo ruwa, "Kuma in yaron nan ya fito sai na bulale shi." "He he he, ni ma zan baki bulala, my sugar plum." Ya ƙarasa maganar yana kai bakinsa saman bakinta da sha'awarsu ya fusge sa, yanda ta turo bakin ya ƙayatar da shi. Ƙaƙƙautawar da fuskar ta ta shiga yi, shi kuma ya haɗe ƙam yana aika mata da wani irin saƙo mai wuyar fasaruwa. A hankali a hankali take motsi har ta yi tsit ta yi lamɓas a jikinsa tana amsar saƙonsa. Hannunsa ya fara kaiwa sassan jikinta yana shafa a hankali zuwa kan ƙirjinta da suka ja ruwa. Ai yana manna hannunsa a kan ƙirjinta ta yi wani zullo, wani shock mai kyau ta ji har ƙwaƙwalwar kanta. Abin da ta ji shi ma irinsa ya ji, don haka da sauri ya cafke kan na shanunta ya musu kyakkyawar riƙo ya fara shafa su yana nutsa hannunsa a kansu. Gantsarewa ta shiga yi tana lallauyewa da jikinta, tana kiran sunansa a hankali, "Ya Ahmad, ya Ahmad." Bakinsa na cikin bakinta ya ɗan dakata da shan bakin da yake. "Menene Happiness? A hankali zan miki wannan karan, zai yi sweet, na yi miki alkawari ba za ki ji zafi ba." "To ya Ahmad." Ta ba shi amsa murya tana ɗan rawa, notocin kanta sun fara kwancewa sosai, take jin daɗin yadda yake kama mata nonon, sam ba ta so ya sassauta. Bananarsa sai daɗa kumbura take a cikin yalolan wandon 'yan ƙwallonsa. A hankali laushin na shanunta da zufan da yake tsatsafo mata a jiki yasa suka fara masa wuyar kamawa saboda santsi. Wani sulil hannunsa ya zai kubce, ya maza ya damƙi kan na shanu ɗin da yatsunsa biyu ya fara ɗan murzawa, a galabaice ya fara nishi daɗi. Ita ma zillo ta yi jin wani murza da yi wa numful ɗin kan na shanun, sai da ta ji kamar zai fusgo mata wani abu mai mugun daɗi waje, bata san sanda ta ci, "Ya Ahmad, akwai daɗi ko?" Shiru ta yi ta kasa ba shi amsa, a hankali ya kamo hannunta ya ɗaura mata a kan sandar girmansa. Janye hannunta ta yi, ma'ana ba za ta yi ba, sake kamowa da hannunsa ɗaya ya sake maida mata a kan joystick ɗinsa. "Ki shafa min please lovely, zan ji daɗi ne, ko kina son yayanki na kallon mata a waje yana sha'awa?" Ai kafin ya rufe baki ta kai hannunta kan bananarsa. Sai dai tana murzawa sau ɗaya laushin hannunta suka haɗe da laushin fatan kan bananarsa ya wani gantsare. "Wash daɗi baby na, ci gaba." Tsikar jikinta rawa ya shiga yi, ba ta taɓa kama abu makamancin wannan abun a rayuwarta ba. "Ya Ahmad, ya min girma a hannu." "Bai miki ba baby, ki murza min zan ji daɗi." Rumtsa ido ta yi saboda kar su haɗa ido, a haka ta mai da hannunta cikin wando ta ci gaba da shafawa. Tana nishi yana nishi. Hannayensa ya kai kan ƙugunsa ya zare wandon ya yar ƙasa. Daidai sanda ta gwale idonta ta yi arba da zabgegen abu. "Wayyo ya ni fa ba ya iska ba ce, ni ban taɓa ganin abun manya ba." Duk da yana cikin ƙololuwar sha'awa sai da ya yi dariya. "I know, shi kenan, ki rufe idonki ba za ki gani ba." Ai kafin ya rufe baki ma ta rufe idon, shi kuma a haka ya raba ta da kayan jikinta ta kasa magana, ita ma yanzu feeling ɗin take ji. Don haka ta haɗe cinyoyinta waje guda ta matse ta ƙi buɗe su. Kai hannunsa ya yi saman mararta ya shafa a hankali, ya miƙa yatsansa na tsakiya yana kiciniyar cusa yatsar a ciki. Ya ɗan danna yatsan a ciki yana shafawa, ta ji wani daɗi mai kusar da hankali.
Wash, ina jin fitsari, zan yi fitsari, ya Ahmad ya matse ni, ni ka sake ni. Duk da ya fara kaiwa peak a sha'awar, amma haka ya ɗaga ta cak ya dire ta a toilet, ya tsaya a kanta ta yi fitsarin. Turo baki ta yi ta ɗago ta gansa tsaye tsirara haihuwar uwarsa. Sai bananarsa da ta yi tsaye kamar muciyar tuwo. Duk ta nemi fitsarin ta rasa, sai wani ruwa-ruwa da ke baibaye pumps ɗinta. Don haka miƙewa ta ta fara bin bango, idonta a rufe za ta fice. Zuwa ya rungume ta yana ɗan zungura mata. "Ina fitsarin?" A taƙaice ta bashi amsa, ya koma. Manne ta da garuwar ya tsaya yana fuskantar ta, idonta a rufe. "Nur, buɗe idonki ki kalle ni." Squeezing ɗin giranta ta yi, "Ba zan iya ba yaya, kai fa kana tsirara." Yanda ta yi maganar ya matuƙar burge sa, ya yarda wani wautan is cute. Da sauri ya sake cafkar bakinta, a ranta ta ce, "Wannan mayan shan baki ne." Ci gaba da luguguyta da ya ci gaba da yi a bango. Kafin ya zara bakinsa a hankali ya haɗa tsinin hancinsa ya kira sunanta a hankali. Ta buɗe ido, gashin idanuwansu suka sarƙafe da juna. "Ina son ki da yawa, Happiness." A rarrabe ya kira sunanta, hannunsa a ƙanƙame da banana ɗinsa, yana travelling ɗinsa zuwa cikin headquarter ɗinta. Kafin ya saki nishi daidai sanda ya yi nasarar cusawa cikin ramin headquarter ɗinta. Wani ƙara ta ƙwalla na azaba, duk daɗin da take ji a take ya ɗauki. "Yaya, yaya, zafi!" Ta fara ciza laɓɓanta tana ƙara. Manna ƙugunsa ya yi gam haɗe da nata, sannan ya haɗe ta da garu yanda ba za ta iya motsi ba. Ƙyam ya dakata, bai fara thrusting ba, amma duk da haka bananarsa ba ta fasa tsalle a cikin pumps ɗinta ba. Cikin numfarfashi da ƙaƙalo maganar dole ya ce, "Take mine baby, ba zan miki da zafi ba, please." Jikin Nuratu rawa ya kama yi, maƙalƙale ta yi sosai a jikinsa, sannan ya cusa bakinsa a gefen kunnenta. "Riƙe mun bayan wuyana, kin ji?" Ba shiri ta kai hannunta bayan wuyansa ta riƙe sosai, shi kuma da sauri ya sa hannu ɗaya ya ɗage ƙafarta, ɗaya ya riƙe sa a wajen ƙugunsa ya fara thrusting ɗinta. Ba ka jin sautin komai sai suf suf yana kaiwa da kawowa da sauri a cikin headquarter ɗinta. Ƙananun kuka ta fara yi irin na sangartattun yaran nan, shi ba ta yi gaba ɗaya ba kuma ita ba ta yi shiru ta bar shi ya ji kunne ba. Ah, ya Ahmad, kwaran kwatsa da zafi. Slow ya fara yi yana baya a hankali yana dawo da banana ɗinsa yana buga ta da sauri. Wani ja da yi su ɗaya ya buga ciki da ƙarfi. "Wash Allah ciki na, ya Ahmad, ƙafa na ɗaya ya gaji. I can't stand on one wallahi kuwa." Kawai sai ta fara ƙwalla. Yanda ƙafarta ɗaya ke hannunsa haka ya taitayi ɗayan, kawai ta ji ya yi sama da ita gaba ɗaya, ƙafafunta duka biyu suna reto tsakankanin damatsan hannunsa. A tsorace ta maƙale wuyansa da duk hannuwanta. Yana jin wani irin daɗi na ratsa masa jijiyoyin jikinsa. Ita kam daurewa ta yi tana cije leɓe, daɗi na musamman yana kunno mata kai mai haɗe da zafi-zafi. "Ya Ahmad," cikin numfarfashi yake ba ta amsa, ko in ce sambatu, don ban san me yake cewa ba. Na ji dai yana cewa, "Style ɗin nan ba zai sa ki buɗe min yadda nake so ba da sauri." Yana maganar yana soka mata ba sassautawa. Ƙara ta shiga yi, "Cikina wallahi cikina." Kansa ya ji ya ɗauka yana masa zafi-zafi, baya son ya rasa cikinsa, likewise yana son kasancewa da ita badly. Don haka ɗaga kwankwasonta sama yake sai ya cillata ta kera tsawonsa tana ganin maɗigan kansa. Sannan sai ya cika ta ta shige lumi cikin ofis ɗinsa. Kan nishaninta na bugar ƙirjinsa, yana jin wani matsanancin daɗi. Gaba ɗaya ta gama naso ta cikin headquarter ɗinta. Ba sai an faɗa ma ba, ita ma ta kamu. Rintsa idonsa ya yi sosai ya ɗauke numfashi yana jin wani ruwa yana malalowa cikin jikinta. Ita ma dakatawa ta da kukan, tana jin headquarter ɗinta na motsi kamar an yi connecting da shocking. Don haka ta shiga matsewa yana buɗewa yana matsewa yana buɗewa a kan bananarsa. Fusgar ƙafar sai ya fara tafiya, jikinsu yana haɗe cikin na juna, ta yi lub da kanta a ƙirjinsa. A haka da sauri ya isa gefen gadon ya kwantar da ita, still banana ɗinsa yana cikin headquarter ɗinta. Tsayawa ya a gefen gadon ya jawo jikinta gefe ya ɗaga ƙafarta sama, da sauri ta riƙe ƙafafunta da hannuwa biyu, shi kuma nan kayan daɗi suka sake buɗe masa. He becomes hardened instantly. Da sauri ya ɗaura gefen yatsunsa na tsakiya Akan mom pubis ɗinta, ya manne su akan bananarsa, ya fara gurzawa a lokaci guda kuma yana sakar mata. Neman ƙaran nan da take yi masa ya rasa, sai wani shu'umin daɗi da take ji. Ɗakin ya yamutse da nishinsa da ƙaran shiga da fita, kawai kut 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 kake ji, sai kuma ya tsaya yana sakin nishi. Oh my God! Sai ya sake ba da ƙaimi. Wani riƙewa maransa ya ji kamar jirgi zai zo wucewa ta saman kansa. Giji giji giji, don haka ya saki jikinsa gaba ɗaya. Bananarsa ta miƙe samɓal a cikin headquarter ɗinta, har can ciki ya cika ta tsirtsir, ya fara mata tsartuwa yana sambatun kiran sunanta. Yanda ya ji ita ma haka ta ji, sai dai ita jikinta gaba ɗaya mutuwa ya, ta kasa riƙe ko da yatsanta. Zufa na tsatsafo mata, ga wani kunya da ya baibaye ta, nan take ji kamar an kwance mata mara, wani ruwa na malala wanda ba za a kira shi da fitsari ba, gaba ɗaya ya gama jiƙe inda take kwance. A hankali ya fara jawo bananarsa waje, amma tana mammakalewa a ciki kamar ta samu gida. Wani zafi-zafi take ji tana calculating trace down ɗin. Sai dai ta kasa motsi, hannuwanta suna fuskarta ta rufe ruf. Ina son ki amanata. Kawai ya fidda jikinsa waje yana jin wani irin nishaɗi na musamman. Gefenta ya raɓa ya kwanta, ya janyo ta jikinsa ya maƙale. Ture sa ta soma yi, amma ya riƙe ta katamau. My baby, kin ƙara daɗi. Ki yarda kullum in ringa kiwo a ni'imtaccen dausayin maraki, kin ji 'yar amana ta? Maƙe kafaɗa ce, ni kunya nake ji. Kunya? Ai mun zama ɗaya my baby. Ina fa jin yadda kike maƙale banana ta, ba ki son ta fita, kina wani kukan daɗi. Dunkula hannu ta yi ta bugar masa ƙirji, wallahi ba wani nan, ba daɗi. A ki rantse ba daɗi. Disturb still. Shiru ta yi, rantse my happiness. Shiru ta kuma yi tana wasa da yatsun hannunta, idonta a rufe ruf. Kin gani ko, muna son junanmu, muna begen jin daɗin junanmu. Kar ki ƙware mu, ki bari kawaicinki da Fauza ya cutar da mu. Allow her to go. In ta tafi mu more rayuwarmu. Ina so in feeding yarona ya zama bas bright talent. Ina son ya zama mai ƙwazon gaske wanda hakan ba zai samu ba sai da soyayya da kulawar iyayensa. Za ki bari mu ringa kasancewa duk dare? Wallahi Fauza bata damu ba, za mu iya zama ba sex. Kin ga sai in ringa kwana tare da ki. Muryar ta rawa ya kama yi, zuciyarta ya yi rauni, tana matsanancin son mijinta. Kazalika tana son kasancewa da shi, ya ɓula mata ta ga zuma, amma in ta tuna da Fauza sai ta gane ta yi musu katanga na kasancewa tare. Ta ji kamar ta fashe da kuka yau da ya sarrafa ta a ɗaki, ta gane abin da ke hana ta bacci duk dare, ashe sha'awar ɗa namiji ne, tana neman mai sosa ta. Kin yarda duk dare in zo in amshi haƙƙina? Girgiza kai ta ba tare da ta buɗe baki ta yi magana ba, amma amsarta a'a. Ruɗewa ya, haba baby, me yasa? Anti ya Ahmad, anti nake tsoro, har zuƙa yayi, ta halicce ki ne? Matata ce, ke ma matata ce. Matsayi guda kuke da shi. A wajenka ne, amma ni anti nake kallonta. Ta yi magana cike da rauni, hawaye na bin gefen kuncinta. To ni ban yarda ba, wallahi yanda na ji daɗinki, zan iya ƙalubalantar duk wanda zai zame min katanga na yankewar jin daɗina. Bari Fauzan ta dawo, zan faɗa mata matsayinmu sai a raba muku kwana. Na gaji da ƙumbiya-ƙumbiya. Maimaita sunan Fauzan da ya ce Nuratu ta yi, lalle namiji ba tabbas. In dai baki bashi jikinki yanda yake so ba, zai iya miki komai. Yau Fauza yake kira gatsal ba my love. Ban yarda ba ni kuma. Ɗaga baki yayi zai rantse wal, da sauri ta kai hannunta ta damtse masa baki. Na yarda ka neme ni duk sanda ka nishaɗu da hakan. Matsawar kai min alƙawarin ba za ka faɗa mata ba. Ƙurye mata da ido ta yi maza ta rausayar da ƙwayar idon ta ƙasa. Kawaici na walagigi da ita. Ɗage kafaɗa yayi, in your own cup of tea. Akwai ranar da za ki buƙaci haƙƙinki. To, ta faɗa a sanye, ita kanta tana jin ta dakusa kanta. Amma ba za ta iya saka ma mai binta da alkhairi da tukwicin tarayya da mijinta a shimfiɗa ɗaya ba. Nuratu da Ahmad sun gurji amarcinsu son ransu har yamma. In Ahmad yayi yayi ya ce, kai Nuratu, kin ƙara daɗi, na yarda akwai sirrin daɗi a jikin masu matashin ciki. Tun tana jin kunyar katoɓararsa har ta soma sabawa, yau sam ba ta jin kasala, ras take jin kanta, ashe duk ƙananan laulayin nan rashin miji a kusa ne. Tana ganin yamma ta yi kenan Fauza ta kusa dawowa, ta soma jin ƙunci a ranta.
Kenan Fauza za ta zo ta katse musu jin daɗi. Yanda ta kasance da Nur haka ma ta ɓangaren Ahmad, don haka oya oya suka yi wanka tare suka sauya kaya. Ai kuwa yana cikin taya ta kimtsa ɗakinta sai ga Fauza ta shigo. Da fara'arta ta yi ɗakin Nur da sauri. Oyoyo my Nur, ta je ta ɗan raɓa jikinta da kafaɗar Nur ɗin ta rungume ta. Anti, sannu da dawowa. Sannu da gida Nur, ya jikinki? Ina can ina aiki amma hankalina na wajen ku ke da unborn ɗina. Gashi ban samu excuse ba bare in kira ku a waya. To ya jikin? Anti, na warke, yau ba ciwo. Ya Ahmad yayi duburburcewa da ta yi ya samo usuli ne sakamakon ƙur da Ahmad ya yi mata da ido daidai sanda ya shigo ɗakin. Wai ga bayanta ta yi jin yadda ta duburburce, ta san mala'ikanta ta gani. Ilai kuwa shi ne, don haka Fauza haɗe rai ta yi. Haba Cham, me kake min haka? Wai yaushe za ka sakan ma marainiyan nan mara? Kullum harara, gaskiya ban jin daɗi. Ko baka ƙyale ta don Allah ba, ka ƙyale ta don cikin jikinta. Amma kai kamar mood swing. Murmushi yayi, an daina uwar gida. Uwar gida kuma amarya, gwara kana ƙarasawa don bana son barin wani gibi. Fauza ta ba shi amsa cikin raha da barkwanci, ita kuma Nur hakanan ta ji ba ta jin daɗin taɗin Fauzan, don haka dukar da kanta ta yi kawai. Shi kuma Ahmad da ya rasa amsar da zai bata, ga Nur ta gama tsare sa da ido kafin ta sunkuyar da kai, ya sa cikin rawar baki ya ce mata, "Au haka fa." Ɗaukar jakar aikinta ta ta biya ta jikinsa ta rungume sa ta masa kiss a saman goshi. Na yi kewarka mijina, bari in je in wanka, I have gist da zan baka. Murmushin yaƙe ya yi, ni ma na yi kewar love. Tana fita ya bi bayanta da kallo ba tare da ya bi ta ba. Ɗagowa Nur ta yi ta kalle sa, me kake jira kuma? Ka bi ta mana. Ohoho, wai love, a'a ba love ba, hate. Ta kwaikwayi maganarsa cike da tsiwa. Sakin baki yayi, a Nuratu kishi na kike yi? Me dan na ce mata love, ke ma ba happiness nake kiran ki ba? A'a, ni ba na wani kishin ka, amma at least ku rage wasu abin a gabana. Kuma ni a gabanta ai Nuratu kake kirana. To shikenan, zan koma ce miki happiness ɗin a gabanta. Kar ka ma soma, ba na so kira ni da sunan yankana, Nuratu ya fi kawai. Murmushi yayi, baby rigima. Shiru yayi jin muryar Fauza na ƙwalla masa kira. My cham, zo mu je ka cuɗa min bayana, soson baya kaiwa. Tsayawa yana kallon ta, ai kuwa ta banka masa harara. To ka je mana, ni me ka tsaya min a kai ƙerere? Gyaɗa kai kawai yayi ya fita, lalle akwai bala'i kwance a ƙasa. Wato ita ma Nuratu ta iya kishi. Ni yaya zan yi ne? Da zancen zucin nan ya tafi ɗakin Fauza, yana shiga ya tarar da ita tana zaune a gefen gado tana amsa waya da wani ɓingilar tawul fari tar ta ɗan ɗaura daga ƙirji zuwa kwatan cinyarta. Ta cusa gashin kanta a hular wanka. Nan za mu tsaya a shirinmu na yau, sai ku tara a shirinmu na gaba cikin wannan littafin naku mai suna Sugar Mummies. Muna godiya masu sauraro.
Thank you for joining us today on Voice of Hausa Novels. Don't forget to like, share, and subscribe for more captivating stories.